Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, matan albarka, matan arziki, matan da kullum suke ƙoƙari su ga sun faranta zuciyar mazajensu don a zauna lafiya. Mata kenan iyayen giji, in ba ku ba gari, in kun yawa gari ya lalace, amma fa ba lalacewa yake ba, nan dai a Hausan nan akwai gyara. Idan kun yi yawa ma gida ƙara daɗi yake yi. Shi yasa idan Allah ya hore ake zama da ku biyu, uku, huɗu, yawwa. To mata, na zo muku ne da shawara akan zama da ‘ya'yan kishiya. Wasu ‘ya'yan ana zama da su tare da mahaifiyarsu, wasu kuma ba mamaki ƙaddara ta keta, auren mahaifiyarsu ya ƙare a gidan, ta tafi ta bar miki su. Wata kuma kwana ya ƙare, rasuwa ma ta yi, ta tafi ta bar miki su. Wasu ma tun kafin ki zo gidan ba mahaifiyarsu a gidan, ko kuma Allah ya mata rasuwa, sannan aka zo aka auro ki, ka ci gaba da zama da su a matsayin ‘ya'ya. A daina kallon su a matsayin ‘ya'yan miji ko kuma ‘ya'yan kishiya. Idan har za mu kalli ‘ya'yan abokan zamanmu a matsayin ‘ya'yanmu na cikinmu, to wallahi za a zauna lafiya. Batun ma wance ta raina ni dan ba ni na haife ta ba, duk ba zai taso ba. Saboda shi yaro, abin da baku sani ba, yaro duk abin da ake masa wallahi baya mantawa. Yara in suna ƙanana ƙwaƙwalwarsu ba ƙaramin rikodin take ba. Duk abin da kai ma yaro baya mantawa, kuma in ya girma, har girmansa har tsufansa, in zai tashi bada labari da ‘ya'yansa da matarsa da jikokinsa, abokansa, kai kowa nashi sai ya bashi labarin. Idan ma daɗi kika basu, in ma azabtar da su kika yi, wallahi duk sai sun faɗa. Sun dinga labarin ki kenan. Idan abin kirki kika yi musu, za su yi ta faɗa suna cewa ko mahaifiyarmu, duk abin da uwa take yi ma ɗa, mahaifiyarmu ta mana. Misali, duk abin da za ki ji suna cewa duk abin da uwa ya kamata a ce wa ta ne wa ɗa, wallahi matar mahaifinmu ba abin da bata yi mana ba. Idan ka ganta da mu ba za ka taɓa tunanin cewa ba ita ce ta haife mu ba, saboda ta kula da mu, ta riƙe mu, duk abin da take wa ‘ya'yanta ta ne mana. To ai haka da daɗi, ko ba haka ba Hajiya? Amma idan kika azabtar da ‘ya'yan kishiyarki saboda kina ganin cewa ba ke kika haife su ba, kin ɗauki mugun kishi kin ɗora akan ‘ya'yan nan, to wallahi wallahi kanki kike cuta. Saboda tana iya yiwuwa ‘ya'yan nan wataƙila akwai shugaban ƙasa a ciki, akwai gwamna, akwai sanata, akwai minista, akwai ɗan majalisa, akwai wani mashahurin ɗan kasuwa. Babu abin da babu a ciki, baki sani ba. Kin ga idan kika yi abin arziki, yaran nan in suka girma suka kai wannan matsayin, ba abin da ba za su yi miki ba. Ba ma kowa ne zai san cewa ba ke kika haife su ba. Amma in kika wulaƙanta su fa, lokacin za ki dinga da kin sani, da baki wane kaza ba, da baki wance kaza ba. Wataƙila ma matar gwamna ce baki sani ba, kina ta azabtar da ita. Sai kuma ta kai wannan matsayin sai ki dinga cewa wai ‘yarki ce. Bacin ke baki mata riƙon da za ta kanki a matsayin mahaifiyarta. Mata, mu ji tsoron Allah. Wallahi wannan halin da muke yi na azabtar da ‘ya'yan abokan zamanmu saboda an bar mana su a hannunmu, muna ganin kamar a haka rayuwarsu za ta ƙare, wallahi kuskure muke yi. Allah yana kallon duk abin da muke, kuma in Allah ya tashi saka musu, wallahi Allah in ya ga dama tun a duniya yake fara sakayya. Sai ki ga ‘ya'yan nan sun zo sun zama wani abu naki da kike fifitawa, sun zo sun zama a wahale, suna wahalar da ke, suna wahalar da sauran ‘yan uwansu gaba ɗaya. Kullum ba su dinga iƙirari ko suna ƙoƙarin harin ganin sun hallaka rayuwarki. Bacin su kika fifita, waɗancan ɗin kuma da kike musu kallon ba su da amfani, baki ƙi su mutu ba, su kuma su zama su ne Allah zai fifita. Me yasa ba za mu riƙe su gabaki ɗaya ba? Ran da Allah ya albarkaci ‘ya'yan nan sai ki ga gaba ɗaya sun haɗa mu, sun ji ƙanmu. Amma nuna bambanci duk bai taso ba. Shi ne ike sawa yaran nan su zo su tsinci kansu a cikin wani bala'i. Waɗanda Allah ya taimaka shi ne yau suke zama wani abu. Amma idan kika taimaka rayuwarsu, ko ba komai suka tashi a cikin jin daɗi da walwala, wallahi komai rintsi ba za su manta da ke ba.
Amma sai ki ta faman ƙoƙarin tunda ba mahaifiyarsu, su ma baki ƙyale su ba, ƙoƙari kike yi kiga kin hallaka su, kin ga kin lalata musu rayuwa, kin sa su a cikin wata masifa, cikin mawuyacin hali. Dan me yasa? Mata, ina muke kaiwa tunaninmu? Me yake kai mu muke aikata irin wannan abin da muke aikatawa? Me yasa ba za mu riƙe 'ya'yan nan amana tamkar mu ne muka haife su ba? Ke kanki yanzu in kika zauna, ba kya manta abubuwan da aka miki kina yarinya. Kin san wanda i miki kirki, kin san wanda i miki ƙeta. To haka su ma waɗannan da ke musu, wallahi wallahi ba za su manta ba. Suna nan suna riƙe da shi, ba sa mantawa. Kuma komai daren daɗewa, kamar yadda baki manta naki ba, su ma ba za su manta ba. Dama na faɗa miki, da 'yan matansu da abokansu da matan da za su aura ko mazan da za su aura da 'ya'yansu da jikokinsu, kowa nasu idan ya taso sai sun ba shi labarin irin izayar da kika yi musu. Za su ce, yau ba gashi ba, mu ɗin da ta yi ta azabtarwa, yanzu baki ɗayan mu a cikin daula muke. Ita kuma nata da ta yi ta fifitawa, yau ga su su ne a cikin bala'i. Gashi nan wane sai shaye-shaye yake yi, duk da gatan da ta nuna masa, sun ƙi makaranta. Ga wance can, kalli irin rayuwar da take yi, mijin ma ta yi auren babu daɗi. To wallahi yawanci da sakayyar Ubangiji a cikin irin waɗannan abubuwa. Allah ne ya saka musu tun da ranki ki gani abin da kika shuka. Amma in kika haɗa su gaba ɗaya, duk sai Allah ya haɗa su ya yi musu albarka. Saboda baki san wace irin baiwa ce da su ba, tunda yara ne. Da zarar sun girma kuma, baiwan nan da Allah ya musu za ta bayyana. A lokacin ne ke kuma za ki raina kanki, a lokacin za ki da kin sani. Akwai illa ba ƙarama ba, akwai illa. Da a ce mata muna gane implication na wulaƙanta 'ya'yan kishiyoyinmu ko kuma 'ya'yan mazanmu, wallahi wallahi da ba za a yi ba. Zaluncin da ake musu ya yi yawa. Yaran nan su ne wasu in aka yi rashin sa'a sai su ɓalle su shiga wani yanayi na rayuwa, alhaki a kanki. Saboda wallahi Allah ba zai taɓa ƙyale ki ba, saboda baki kula da rayuwarsu ba. Allah ya ƙaddara uwarsu ta fita ko kuma ta rasu. Ke da alhakin kulawa da su ike hannunki, kin yi watsi da su saboda kina kishi dan masifa. Ba ta gidan amma kishi kike da ita. Kin wulaƙanta mata 'ya'ya, to wallahi Allah yana kallon ki. Saboda haka ina mai baki shawara, ki ji tsoron Allah, ki canza halinki, ki tsaya ki haɗa 'ya'yan nan, ki rungume su, ki haɗe su, ki riƙe su tamkar ke ce kika haife su. Nan gaba za ki ji daɗi. Kuma idan ƙaddara ta taso, ke baki ma kai munzalin da har lokacin da za a ce yaran nan sun kai lokacin da za su sa ku ji daɗi ki huta ba, kika rasu, ƙaddara ta faru. Wallahi in suka girma suka zama wani abu, 'ya'yan da kika haifa a bayansu ba za su manta da su ba, saboda za su riƙe su tsakani da Allah, saboda sun san ke ma da kika riƙe su ba ki musu riƙon sakainar kashi ba. Ina fata mata za a kula kuma za a riƙe wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara fahimtar da mu, Allah ya ba mu ganewa.
Shirin ku ne, filin ku ne, don ku akai ya faɗakar da ku ma'aurata.